يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم تظفري.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, a cikin wannan shiri namu na Manzan Rahama, inda muke kawo ɓangarorin da ya kamata mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. In ba ku manta ba, a shirinmu na huɗu mun yi bayanin wasu gurare da ya kamata mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama a cikin halayensa. Sannan muka yi bayani inda za mu koyi da shi wajen juriya da haƙuri da abubuwa da suka faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nuna haƙuri, ya nuna juriya, ya kuma yafe tare da an yi masa ba daidai ba. Sannan muka yi bayani inda za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen kunya, wanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi mu'amala da shi, suka zauna da shi, sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi tsananin kunya fiye da amarya a cikin darbukarta na amarci, wanda ke nuna mana kau da kai da haƙuri shine abin da ya kamata. To sai ɓangare na gaba a cikin wannan darasi namu na biyar shine inda za a yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen tausayinsa da rahamarsa, wanda kuma dama shine makasudin ma darasin. A cikin Suratul Anbiya aya ta 107, Allah ta'ala ya ce game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In muka kalli wannan aya, an buɗe ta da wama arsalnaka, ba mu aiko ka ba face, wato an taƙaita aiko manzon Allah don ya zo da rahama. Da haka duk abin da ya fita daga rahama ya koma cin zali, ko ya fita daga adalci ya koma zalunci, ko ya fita daga tausasawa ya koma ƙuntatawa, ko ya fita daga ilimi ya koma jahilci, ko ya fita daga gaskiya ya koma ƙarya, to wannan ba saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, wani abu ne dai kawai daban. Wannan ya nuna mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama rahama ga wato halitta baki ɗaya. Hakanan akwai hadisi na Abu Zar da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a wani dare, ya karanta aya guda ɗaya har ya wayi gari wannan aya yake karantawa, da ita yake ruku'u, da ita yake ɗagowa: in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah, in ka musu azaba, su dama bayinka ne, idan ka musu gafara, haƙiƙa kai mabuwayi ne mai hikima. Suratul Ma'ida aya ta 118. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari, sai Abu Zarr Gifari yake cewa: ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka gushe ba kana karanta wannan aya har ka wayi gari, da ita kake ruku'u, da ita kake sujjada. Sai ce: na tambayi Allah ko na roƙi Allah ya bani dama na ceci al'ummata, sai Allah ya bani wannan damar, kuma wannan ceton zai shafi dukkan ɗan al'ummata wanda bai yi wa Allah shirka ba. Inni sa'altu rabbi shafa'ata li ummati, na roƙi Allah ya bani ceton al'ummata, fa'a'ataniha, sai Allah ya bani wannan daman na ceci al'ummata. Wa hiya na'ilatun insha Allahu liman la yushriku billahi shay'an. Wannan ceto nawa kuwa zai shafi dukkan wanda wato bai yi shirka ba, wanda bai mutu yana shirka ba zai shiga wannan ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka muka duba a hadisin Malik bin al-Huwairith yake cewa na zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da wata tawaga daga cikin mutane na. Muka zauna a wajen manzon Allah kwanan mu 20.
Yace ka manzo Allah mutum ne mai tausayi, mutum ne mai tausasawa. Da ya ga cewa muna shauƙin mu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci daurewa suka yi, suka yi haƙuri saboda san annabi, amma ba su alƙawarin zauna da tunani kasance tare da kullum mun kasance sallah. Idan lokacin sallah yayi, ɗaya daga cikin su ya kiran sallah, shi ma da ɗan uwansa su dinga yin sallah. Sannan za mu ga ko za mu iya buɗe wani babi na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babin kyakkyawan alƙawari. An ce alƙawari ba wai kawai alƙawari a babin kasuwanci ko alƙawari ko na magana, a'a, zama ma alƙawari ne. Zauna da mutum halin samu, halin rashi. Yasa aka ce tsakanin miji da mata da mata da miji, kowa ana jarabta shi. Idan mai cikawa da alƙawari ne, idan amana ce da Domin da ana jarabta idan yana da ya aure, sai Allah ya ba zai iya zama da wannan mata ya auro ta a cikin talauci, domin ai lokacin da kake cikin talauci ba ka da gata, kowace irin mace ma ba ka da gata. Yanzu ga shi ka yi kuɗi, ka yi arziki, ka yi karatu, ka samu ka da ka arziki, sai ka ga wani shedan ya fara sa maka ga wannan matar fa ba irin wannan ba, wannan faladan nema ce, wannan ba irin wacce za a ci irin wannan bata ma iya zaman mota ba, bata iya shiga mota ba, ba za ka shiga da ita taro ba, wayewarta da iliminta da kyanta da shigarta da iya abubuwanta ba su dace da irin wannan arzikin na ba. Sai ka ga mutum yana nema ya mata rashin mutunci, ko ya wurgi da ita, ko ya watsi da ita, ko ya kawo wani laifi ya ɗora mata, ya ƙoƙari ya sallame ta. To ita kuma mace inda ake jarabtarta, inda ta auri mai arziki sai ya tsiyace. Da arzikinka ka duba matar da ta dace da irin arzikinka ka je ka kwaso, sai kuma Allah ya jarabce ka arziki ya ƙare. To ita kuma wannan mata an jarabce ta. Kamar da na sha ba da labarin wani bawan Allah wanda shi ma Allah ya sa yana da arziki kuma yana da mata. Daga baya sai Allah ya jarabce shi, wannan kuɗi suka ƙare kaf. Ba dai taƙama kuɗi ba ne, to sun ƙare. Motar da ake hawa ma aka cefanar da ita, gidan da ake ciki ma babba ne aka cefana aka sai ƙarami, shi ma ƙaramin da ya gagara aka cefana aka kai wanda bai kai shi ba, har dai daga ƙarshe ma dai aka sai da gidan gaba ɗaya aka kama haya. Daka ba motar, ba gidan, ba arzikin. Daka matan nan sai ta fara shure-shure, tana son ta yi tawaye, tana son wato a sake ta, saboda ta ga abin da aka saba ji na daɗi yanzu babu. Ya yi ƙoƙarin lallashinta da ba ta haƙuri cewa kar ta damu da da ake da shi yanzu babu, da babu da akwai, da samu da rashi, da ɗaukaka duk a hannun Allah suke. Amma matan nan ta ƙeƙashe ƙasa, ta yi ta samun ziga, ƙarshe dai ta bijire sai da aka sallame ta. To shi kuma lokacin da Allah ya masa arziki ya kyautata wa mutane. Shi yasa ake so lokacin da kake da shi ka kyautata wa wasu. A lokacin da Allah ya jarabce ka ba za ka rasa ɗan halal a cikin waɗanda ka kyautata ba, wanda shi ma zai tuno da abin da ka yi masa tun a nan duniya ka ga sakamako. Saboda haka yana tafiya a ƙasa, wani jibgegiyar jib ta tsaya a gabansa, ya ma tsorata, ya ga an sauke gilas an ce wane? Sai ya yi mamaki, wanda ya kira shi nan shi bai san shi ba. Ya ce ba wane ba ne? Ya ce ni ne mana. Alhaji ya haka? Ya ce to rayuwa kenan, ana da shi yanzu babu. Ya ce to shigo. Ya ba shi labari, ai ni ne wanda ka taɓa taimako na a lokacin da kake kaza kaza, yanzu ni Allah ya min arziki. Ya ce ni kuma ka gani kuma Allah ya jarabce ni. Ya ce ba komai, insha Allahu yadda ka taimake ni nan Allah ya taimake ni, sannan ka taimake ni, to ni ma zan saka ma. Ya je aka kama harkar business, sai arziki kuma ya dawo. Waccan mata da ta kasa haƙuri, Cewa tana aure da mai arziki yanzu ya tsiyace, ta bijire ta fita, sai kuma ta samu labari cewa arziki fa ya dawo, Alhaji yanzu ya siya wani gidan, ya yi wasu motocin, yanzu fa shine kuma take so wai ta jingina wa shedan ta dawo. To duk wannan laifin shedan ne, saboda haka ai haƙuri a da ita. To shine ake neman shawara ta cewa a iya dawo da ita, ganin cewa ta yi nadama. Na ce to kai wannan arziki dai ka ga na Allah ne, shi ya baka a lokacin da ya ga dama kuma ya karɓa a lokacin da ya ga dama. Sannan yanzu baka da tabbas cewa wannan arzikin da ya baka ma Allah ko zai iya sake karɓa. To in ita wannan mata ba za ta iya haƙuri a lokacin samu da lokacin rashi ba, ai dama baka gane ma mai son ka na haƙiƙa sai a lokacin da baka da shi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kyakkyawan zama da mutane daban-daban waɗanda suka kyautata masa tun kafin annabta. Annabi ya riƙe wannan alƙawari, su ma kyautata musu. In muka duba abin da ya ma zuriyan Halimatu Sa'adiyya, za mu ga cewa wannan husnul ahad kenan. Sannan muka duba yadda Annabi ya zauna da Khadija da kuma abin da yake wa Khadija bayan rasuwarta. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, a wani hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito mai lamba ta 3818 da Muslim mai lamba ta 2435, take bayyana a wannan hadisi cewa ban yi kishi da wata mata ba yadda na yi kishi da Nana Khadija. Sai aka tambaye ta, to me yasa kike kishi da Nana Khadija ya ke uwar muminai? Ta ce ban yi kishi akan wani ba yadda na kishi da Nana cikin matan Annabi kamar da na kishi da Nana Khadija. Ta ce amma ban taɓa ganin ta ba. Wato ba su haɗa zamani ba, ba su haɗa lokaci ba. Nana Khadija ba ta taɓa ganin Nana Aisha ba, Nana Aisha ba ta taɓa ganin Nana Khadija ba. Saboda haka lokacin ma da Nana Khadija ta koma ga Allah, shekarun Aisha bai wuce 4 zuwa 5 ba. To kaga bata taɓa ganin ta ba, ko ma a ce uku ma. To saboda haka sai ya zama bayan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wasu abubuwa da ke tuna Nana Khadija. Na farko, yawan ambatanta. Ita kuma mace ba ta son ka dinga ambaton tsohuwar matarka, cewa kulle ya dinga faɗa Khadija ta yi kaza, mun zauna da Khadija, an yi kaza da Khadija. Wannan abin sai ke mata zafi a rai. To wai mu ga mu, yaya ake ta yaban wata da ta gabata? Sannan na biyu, ta ce Annabi yakan sa a siyo masa rago ko tunkiya ko akuya ya yanka naman, sai ce a rarrabawa dangi da 'yan uwan Nana Khadija da ƙawayenta. Ta ce kai, wata rana ma sai na ce wai kai a duniyan nan ba wata mace ne sai Khadija? Sai ke ce min Khadija fa ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza, kuma da zuriya a tsakaninmu da ita. Yana ta faɗar abubuwan kirki da abubuwan da tsayawa tare da mutum a cikin wahala. Dama irin matar da ake so kenan, ta tsaya da kai a cikin wahala, kai ma ka tsaya da ita a cikin wahala. To ko an samu tare aka samu, in an sha wahala tare aka sha. Amma matar da wato kuka sha wahala tare, sai da kai arziki ka wulaƙanta ta, ko mijin da kuka ji daɗi tare da shi sai da ya tsiyace sai ki bijire ki ce ke ba ki zauna da shi a wannan hali ba. To kaga a nan kowa bai riƙe alkawari ba. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe alkawarin na Khadija, yana girmama ta, yana girmama danginta, yana ambatanta da kirki a gaban kowa, har sai da Nana Aisha ta ce kai na sallama, lalle mutumin nan wato ya riƙe matan nan da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa Khadija wato ƙauna ta gaskiya. Don haka a nan ta gamsu cewa ba za ta iya shan gaban Nana Khadija ba, sai dai ta biyo baya. Kuma wannan haka ake so, kada yanzu wani matarsa ta tsufa ko ta mutu yayi wata, sai zo ta kushe waccan, ko mutum yayi amarya ya shiga ɗaki ya ji zaƙin amarci ya ta kushe uwar gida, haba yanzu na yi aure, haba yanzu na san na yi mata, haba yanzu ake kula da ni, yanzu ita lokacin da ta kula da kai ɗin wannan ma wataƙila tana ina. Saboda haka duk mutumin da zaki ga ya aure ki yana kushe tsohuwar matarsa, ke ma lokaci yana nan in ya cinye kuruce ki, ke ma kushe ki zai. Amma wanda ki ga yana yaban matarsa, ke ma kika tsufa yaban ki zai. Ke ma in rayuwar ta ƙare miki, shi ma ba zai wulaƙanta ki haka ba. Da haka jama'a, da ni da ku da dukkan mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babi na Al-muhafaza ala husnil ahad, kula da kiyaye kyakkyawan alkawari na zamantakewa. Sannan wani gurin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine tawadu. Annabi yana da kankan da kai, gashi da daraja, gashi da kima, gashi da girma, gashi da, amma duk da haka Allah ta'ala ce masa wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin a suratul Shu'ara aya ta 215. Allah ce ka kwantar da fuka-fukanka ga wanda suka bi ka na mu'mine. Me ake nufi da wannan? Ai layyin janibaka, ka tausasa kwiɓinka, warfuq bihim, ka tausasa musu. Anna sai yake cewa amara Allah subhanahu wata'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallama bitawadu'i. Allah ya umarci manzon Allah a nan ya zamo mai tawadu'u, wallin, ya zamo mai taushi, war rifq, ya zamo mai tausasawa li fuqara'il mu'minina, ga talakawan mu'minai. Yaro Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda irin wannan hali nasa mai kyau, yara ma in zai wuce sai ya musu sallama, assalamu alaikum. Wanda za mu ga mu'amala Annabi da yara za ka sha mamaki. Wanda mu yanzu zaka wuce yara baka musu sallama, sai ga wannan yaro ne, to yaro shi za wani yaro sallama. To Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai wuce yara, kamar da ya zo hadisin Bukhari da Muslim daga Anas, Annabi yana yi musu sallama. Har akan samu ma wata mata da take da ɗan taɓin hankali kaɗan, takan zo ta ce ita sai lalle sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya tsaya saurare ta, ba ya cewa kai tafi can mahaukaciyar banza, sai Annabi ya tsaya saurare ta. Kuma daga cikin tawadun Annabi sallallahu alaihi wasallam, an taɓa ganin sa yana ɗinke takalminsa, kuma an taɓa ganin sa yana wa rigarsa maho, kuma an taɓa ganin sa ya sunkuya da ƙoƙo yana tatsan nono da bai ce kai je ka tatso min ba. Kuma an gan shi ya zauna a cikin talakawa fitik, kuma an gan shi yana sauraron wata bazawara da wasu marayu da suka zo akan wasu bukatunsu. Sannan an ga ya amsa kira da aka yi masa zuwa wani gida na talakawa da suka gayyace shi, Annabi ya tashi ya je. Kuma an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je ya dubo mara lafiya. Sannan an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya halarci jana'izar wani mutum ko wata mata da ko sunanta ba a sani ba. Kuma an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawo akan jaki. Kuma an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa kiran bawa, bawan ya je dan samu kuɗin sa ya abinci, ya ce shi kan bai isa ba a matsayinsa na bawa ya gayyaci Annabi gidansa cin abinci, amma bari ya gwada. Ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tashi ya je gidan nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka muka kalli ɓangaren abin da ake kira shaja'a, wato jarumta. Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Ali bin Abi Talib a gidan Annabi ya taso, a gidan Annabi ya girma, kuma shi ma husnul ahadi ne. Domin Abu Talib da shi da matarsa Fatimatu binta Asad su suka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ɗan shekara 8 bayan kakansa ya rasu. Annabi ya koma gidansa. Lokacin ma ba su da 'ya'ya. Suka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam hannu biyu, ta ɗauki manzon Allah fiye da yadda ta riƙe 'ya'yanta. Wanda yanzu mutane da yawa macen an bata ajiyar yaro sai ta wulaƙanta shi, har Bahaushe yana cewa wai mai uwa a gindin murhu shine baya cin tuwo gaya. Sai kaga ana wulaƙanta marayu ko 'ya'yan kishiya ko 'ya'yan amana ko 'ya'yan ajiya. Ta zuba 'ya'yanta a ɗaki, ta ciyar da su su ƙoshi, ta yi musu wanka, ta yi musu sabon tufafi. Wannan wanda kake wulakantawa baka san waye ba, ko baka san wace ajiya Allah ya a cikinsa ba. Saboda haka duk ɗa naka ne, ki zama uwa ga dukkan ɗa. Duk ɗan da kika ga baya daidai ki bayi shawara, duk ɗan da kika yana buƙatar taimako ko tallafi ki masa, biki san wa zai ji kanki ba, ko biki san me zai zama ba, ko biki san tasirin da wannan kirkin ko rashin kirkin da zaki masa zai masa a rayuwarsa ba. Haka Fatimatu binta Asad, matar Abu Talib, ta riƙe manzon Allah da kyau. Wannan riƙon sai ya zame wa gidan alheri. Domin ‘ya'yanta kaf guda shidan nan, Ɗalib ne kaɗai bai riski musulunci ko bai shigo musulunci ba, amma da Aliyu da Ja'afar da Aqilu da Jumana da Ummu Hani'in dukansu sun karɓi musulunci da ita. Haka gidan sai ya zama nan ne gidan imani. To kun ga ashe me ya ja wannan? To shi ta ma sai Annabi ya saka mata, ita ma ya ɗebi ‘ya'yanta ya riƙe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ‘yarsa ta cikinsa Fatima ya ba Sayyidina Ali. Aka yi auren zumunta, domin da Abu Talib Da Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da haka su ‘yan mazazar suke. Da haka sai ya masa wannan, ya ɗauki ‘yarsa ta cikinsa ya bashi, ta haifi ‘ya'ya suka zama jikokin nan da dangin babansu da dangin babansu suka zama duk ɗaya, asali ɗaya suka fito, Hassan da Husaini da sauran ‘ya'yan Fatima. To shine Sayyidina Ali yake cewa, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lokacin da yaƙin Badar ya zo, idan wuta ta yi wuta sai mu zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama mu raɓe. Yace shine mafi tsananin mutane a bisa abin da ya kasance, babu wanda ya isa ya zo kusa da shi daga cikin mushrikai. Haka nan a ruwayan Muslim daga Barau dan Azib yake cewa mun kasance idan tsanani yayi tsanani, wato wuta ta yi wuta, mukan zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ɓuya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi jarumtanmu, ba wanda yake yin wato kamanceceniya da shi a ɓangaren jarumta. Wata rana an shiga halin tsoro, kamar yadda Anas ɗan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi kyawun mutane, mafi kyautar mutane, mafi jarumtan mutane. Yace wata rana da daddare mutanen Madina sun firgita, sai wasu mutane suka dinga jin wani sauti, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da su, su sun yi gurin su je su ga me ke faruwa, sai suka ga Annabi ya dawo, har ya riga su zuwa ya je ga me ke faruwa. Yana kan wani doki na Abu Talha wanda dokin ko sirdi babu, yana rataye da takobinsa. Sai ke cewa kada a firgita ku, kada a tsorata ku, mun same shi kogi ne, wato dokin kogi ne, ko kuma wannan dokin ya zama kamar kogi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi kama baya gudu dokin, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haushi kuma sai ya dawo mai lafiya yake yin gudu. To da haka kun ga a nan shugaba ne na al'umma wanda al'umma ta firgita ya shige gaba. Dama an ce aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu, laulan mashaqqatu laulal mashaqqatu sadan nasu kulluhumu, aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu. Shugaba shine jagaba a lokacin tsoro, shi zai shige gaba, a lokacin kyauta ma shi zai shige gaba. Ka zama mai kyauta, ka zamo jarumi, ga jarumta ga kyauta. Idan kana da jarumta baka da kyauta, ko kana da kyauta baka da jarumta, kowanne daga ciki matsala ne. To shi yasa sahabbai suke siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ko suka zauna da shi suka gani a aikace irin jarumtar da yake da ita. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama abun koyi ne a cikin kyauta da karamci. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi ma dan ammin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne kamar yadda Aliyu yake. Sai babansa Abbas yana cikin wanda suka riski musulunci suka musulunta. ‘Ya'yansa maza guda 10 ne, kuma su ne wanda suka yi yawa har suka kafa daula, suka kafa gwamnati wanda ake kiranta Abbasiya. To shi ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu 'yan shekaru, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mafi kyautar mutane. Yace kuma yana ninka kyautarsa ninkin ba ninkin a cikin watan Ramadana, musamman idan suka haɗu da Jibrilu. Kowane dare na Ramadana Jibrilu yana zuwa suna yin bita Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace lalle manzon Allah shine mafi kyauta daga iska wacce take guguwa. An dai san guguwa ce take ɗauko komai. To ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya kamanta shi da iska da ke kwaso komai, haka Annabi ke ɗebo komai ya ba mutane. Annabi mai arziki ne, Annabi mawadaci ne, amma duk sai ya raba wa mutane. Dama kai ma in kaga ka riƙe kuɗi sun taru ka hana wani ne, amma in zaka saki to kam za su ƙare. Sannan haka Jabir ɗan Abdullahi yake gaya mana cewa ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a. Kyakkyawan misali a nan shine wata mata tela ƙwararriya ce ita a wajen saƙa da kuma ɗinki. Ita ta ce Annabi miƙe, Annabi ya miƙe, ta gan shi sai ta ce to shikenan zan je in maka ɗinki. Wato wai daga miƙe wannan har ta gama auna shi. Ta je ta yi masa saƙa riga mai da mayafi mai kyan gaske. Annabi ya sa ya fito, sai wani sahabi ya ce ya Rasulallah, ina ma za ka bani rigar nan? Sai Annabi ya shiga gida ya cire ya mai da nasa ya zo ya bashi. Ya sahabbai suka bi shi suka ce amma dai baka kyauta ba kai wannan bawan Allah. Ya Annabi zai sa riga ta yi masa kyau ka zo ka ce ya baka, kuma ka san halinsa ba a taɓa tambayarsa wani abu ba ya ce a'a. Ba a taɓa tambayarsa wani abu ba ya ce a'a. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai ya ce wallahi ni ma na san haka, dama so nake wannan riga in na mutu a sa min ita a shigar da ni kabari da ita, saboda annabi ya sa ta, nake so a sa min ita saboda albarkar da ta kunsa na manzon Allah ya sa ta. Yace dalilin da yasa na tambaye shi kenan. Sannan Anas dan Malik yake gaya mana cewa ba a taɓa tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ba bisa musulunci sai ya bayar da shi. Wani mutum ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa wasu tumaki suna tsakanin dutse guda biyu ana kiwon su, ya ce duk je ka kaɗi ba naka ne. Ya koma zuwa ga mutanen sa yake cewa ya ku mutane na, wallahi ku musulunta, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mai yin kyauta ne wanda baya tsoron talauci. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, ya ce mai kyauta ne wanda baya tsoron talauci. Haka nan muka duba ɓangaren tsoron Allah da kuma kiyaye dokar Allah, wato da kuma ganin girman Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da Mutarrif yake gaya mana daga mahaifinsa, yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah, a kirjinsa kana jin wani ruri kamar rurin tukunya lokacin da, ko kuma rurin murhu lokacin da, ko kuma abin nan injin niƙa lokacin da ake gurza shi ɗin nan yana ruri. Yace to haka zaka ji ƙirjin annabi yana ruri saboda tsoron Allah da ganin girman Allah. Allahu akbar. Wanda ya san Allah ai shi ke tsoronsa, wanda ya san Allah ai shi ke girmama shi, wanda ya san Allah ai shi ke ƙaunarsa. Saboda haka ashe kenan ƙaunar Allah ƙara ziga ta za ka ziga ka za ta ka bi Allah. Ƙaunar Allah ƙara ziga ta za ka ta sa ka girmama Allah. Ƙaunar Allah sa ta za ka sa ka za ta yi ka zamo kana bin umarni kana hannuwa da hannuwa. Ashe wani ba zai zo ya ce yana son Allah kuma yana saba masa ba. Ta asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Yanzu ka zamo mai saban Allah kuma ka ce kana bayyana ƙaunarsa ne. Haza li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wanda kake ƙauna sai ka bi shi. Saboda a nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حاشاك أن يبقى